Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mai albarka, wato Dandalin Karatu TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Celestia. Ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa, domin haka ne kaɗai zai sa ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 11. Duk yadda Baffa ya so ya nusar da su, amma suka kasa fahimta, haka ya haƙura ya tafi ya ƙyale su da mummunan ƙudurinsu. Cikin nutsuwa ya fito daga mota yana ƙare farfajiyar gidan kallo. Ko ina ya ƙayatu da flowers, ga kuma wani guri gefe guda an yi rumfar shaƙatawa. "Barka da zuwa." Ya ji siririyar murya ta sauka a dodon kunnensa. Da sauri ya juya ya kai dubansa gare ta. Murmushi ta yi masa sannan ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa," ya furta a taƙaice. "Bismillah, ka shigo." Da ido ya bi ta sannan ya motsa, tana gaba yana biye da ita har suka ƙarasa katafaren falon da ya gaji da haɗuwa. Kujera ta nuna masa tare da faɗin, "Bari a kira Anni ɗin." "Okay," ya furta a taƙaice tare da zama, ita kuma ta bi wata sliding door ta wuce. Ta ɗan jima a ciki sai kuma ta fito hannunta ɗauke da ƙaton tire da drinks a kai, sai wasu bowls ɗauke da dambun nama, ɗayan kuma cincin ne. Kan center table ta ajiye sannan ta ja table ɗin gabansa. "Bismillah, ka taɓa kafin a kawo abinci." "Thank you. Never mind." Ta furta tana zama a kujera da ke gefe. "Kai ne Affan Ahmad Giwa?" Murmushi yayi yana gyaɗa kansa alamar eh. "Tun jiya Anni take faɗa mana zuwanka. Barka da zuwa." "Barka dai. Amma your face looks familiar. Kamar na san ka somewhere." Fitowar Hajj Bilkisu ne ya dakatar da ita, ta miƙe tsaye, ganin haka ya saka Affan miƙewa. Kamar ba ta son taka ƙasa haka take tafiya har zuwa lokacin da ta samu kujera ta zauna. Affan ya kai gwiwoyinsa ƙasa tare da gaishe ta. "Affan, bismillah, koma kan kujera ka zauna." Zama yayi amma ya kasa ɗago kai, gaba ɗaya ji yake yi tana yi masa kwarjini. "Ina Farhan ne?" "Tana ɗakinta." "Kirawo ta, ki ce ta fito, ina son ganin ta." Tana knocking ta murɗe handle, bata jira an mata iso ba. Farhan na kwance a gado tana kallo a system. Aida ta rungume ta, "He is cute kuma handsome ne. Wallahi kun dace da juna sosai." Aida ta faɗa cike da murna. "To don't break my legs. Kin ga, ɗaga ni tukun." Murmushi ta yi sannan ta ɗaga ta, ita kuma ta gyara zama. Har ya ƙaraso kenan. "Ya, yana falo. Kin gan shi kuwa? Wallah top class ne. Ki daina zaƙewa da yawa saboda kin san halin yaran masu kuɗin nan, yanzu sai ya ce ke ce kika masa." "Haba dai, ni ai ina da Nasir, ba zan ma Nasir butulci ba, amma maganar gaskiya Affan ya haɗu kuma na san ke zai zaɓa ma. Kin san yaran masu kuɗi akwai son farar fata." Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Sai kuma ta saka hannu ta dafa kafaɗarta tare da cewa, "Be calm. Ai tun kafin ya zo na ce in ya maki kawai ki amsa. Ya yi min 100 over 100." Murmushi ya yi da ta yi tare da cewa, "Tun ma kafin ki gan shi?" "Eh mana, ai na san kin san high and low class. Tunda kika ce yayi, to yes, na yarda. Kin ga, mu je dai kar Anni ta fara faɗa." Miƙewa suka yi cikin farin ciki suka fita. Sai dai suna fita Farhan ta haɗe rai. "Anni, barka da gida," ta faɗa tare da zama. Farhan ita ce babba, tana da shekaru 23, fara ce sal dan farinta har ɗaukar ido yake. Tana da kyau daidai misali, dan tana da sexy eyes ɗin da su ne suke ƙara mata kyau. Ta yi karatunta har matakin masters a ƙasar China, inda yanzu take aiki da wani kamfani na sufuri. Yayin da Aida ta kasance ruwan tarwaɗa, sai dai kuma fannin kyau Aida ta fi Farhan kyau, saboda ita yanayinta ya yi kama da Shuwa Arab. Ga kuma ɗan duhun fata da take da shi, shi ne ya ƙara fito da kyawun nata. Tana da manyan idanu, dogon hanci da ƙaramin baki. Ita ma a US ta yi karatunta har matakin digiri, sai dai yanzu tana masters a nan BUK. Tana da iya yi, sai dai ba ta da wulaƙanta mutum, don ko baƙi a gida ita ce mai tarbar su. "Baki gaishe da Affan ba ko baki gan shi ba?" Ɗan ɗago kai ta yi ta kalle shi, a ran ta furta, "Wow." A fili kuwa ta yatsuna fuska ta ce, "Ina wuni?" Kamar kar ya amsa haka ya ce, amma ya daure ya ce, "Lafiya lau." Hajj Bilkisu ta yi murmushi tare da cewa, "Affan, wannan su ne ƙannen naka. Wannan ita ce Farida, muna kiranta da Farhan. Ita kuma wannan ita ce Aisha, muna kiranta da Aida. Farhan ta gama karatu, a yanzu haka aiki take. Ita kuma Aida tana kan karatun don shekara ta ƙarshe take a masters. Project ne take ta fama da shi a yanzu." Murmushi yayi sannan ya kalle su. "Allah ya taimaka." "Amin," Aida ta amsa.
Hajj Bilkisu ta ce, shi kuma Affan daman na yi maku bayani a kansa ko? Kun san waye shi da komai na faɗa maku jiya. Eh Anni, mun sani, cewar Aida, ita kuwa Farhan sai ƙara shan ƙamshi take. Bari na bar ku da shi sai ku samu ku tattauna. Kuna ‘'yan uwa amma ba ku da zumunci ko? Affan, ai ya kamata ka taho da Lawisa. Murmushi yake yi sannan ya ce, ta je aiki amma next time insha Allah. To ba damuwa. Suna ta hira da Aida yayin da Farhan tana ji amma ta yi pretending tana danna waya, ita a dole sai ta ja ajinta. A nan ya ba wa Aida labarin Nashwa da dalilin ajiye aikinsa, sai dai yanzu ya sami lecturing a Northwest University. I wish a BUK ne, kaga na san za mu riƙa haɗuwa. Ya da a BUK ne, so shi bai samu ba, amma ina ta ƙoƙarin na samu a nan. Ayya, ban ji daɗi ba. Sai lokacin Farhan ta ɗago suka haɗa ido da Aida, ta ɗan ƙyafta mata ido. Farhan, muna ta hira kin yi shiru. Yeah, I'm busy doing something. Kuma it's very important. So kin ga ba zan tsaya hira ba. Murmushi Affan yayi dan ya san ɗagawa ne take yi, wanda in jan aji ne da ɗaga kai bata kai shi ba, amma tun lokacin da ya auri Badriya ya watsar da makaman yaƙi. Bala'i da baƙin kishinta sai da suka canja masa rayuwa. Da zai tafi kuwa tun a falo ya karɓi lambar Aida. Farhan na jira ya ce mata ta bashi tata saboda ta ji ya ce zai karɓi namba don a ƙara sabawa da juna, amma sai kawai gani ta yi ya miƙe. Abin ya sosa mata rai. Bari a kira Anni sai ku yi sallama, cewar Aida. Da ta tafi kiranta sai kuma Farhan ta fara kallon sa a sace. Yana gani ya basar. Hajj Bilkisu ta fito ta yi masa godiya sannan ya wuce. Aida ta yi masa rakiya har jikin mota. Ke ban gane ba, wai ne ga yana ta wannan nan da ke kuma ya karɓi lambar ki. Farhan ta yi maganar lokacin da Aida ta dawo daga rakiyarsa. To ai ke ce kika tsaya kina wani jan aji, shi yasa ya ƙyale ki. Haba, ai bai kamata ba. Haka za a yi soyayya har ta kai ku ga aure? Ni fa ba jan aji ne ba. Gani ne bai min magana ba shi yasa ni ma na basar. Ni magana yayi min? Ai shi ne baƙon mu, mu za mu fara masa magana sannan ya saki jiki da mu. To na ji na yi kuskure, me abin yi? Idan ya kira zan haɗa ku yi magana. Kin ga daga nan sai na tura masa lambar ki shikenan. To ba damuwa. Sai da suka gama fita da kayan kaf sannan suka dawo. Sadiya ta sauka daga gadon. Saddiƙa ta kama hannunta suka fita. Mota ƙirar Peugeot 206 ta gani baƙa, Yazid na tsaye jikin motar. Suna ƙarasawa ya buɗe mata baya ta shiga ita da Saddiƙa, shi kuma tare da Surayya suna gaban mota. Ganin Yazid yana jan motar abin ya ƙara bata mamaki. Sai dai sai ta ƙara shiga mamaki a lokacin ta gansa a wata unguwa daban, ƙofar wani gate ash. Suna fitowa ta tsaya, Sadiya mu je mana. Anti, ina ne nan? Gidanki ne. Kallon Yazid ta yi sannan ta kalli Saddiƙa. Ban gane ba, mu shiga ciki. Duk daga baya za ki ji komai. Shiga suka yi, madaidaicin tsakar gida ya sha tarazo, sai flowers ƙananu daga gefe, sai ƙofar falo. Self contained mai ɗakuna biyu da dining area, sai kitchen da store. Kowane ɗaki akwai toilet a ciki, sai kuma wani extra toilet a tsakar gida. Kai tsaye ɗaya daga cikin ɗakunan suka shiga, ta kwanta kan gado tare da lumshe ido. Surayya, ki shiga kicin a dafa mata ruwan tea da ko indomie ce. Miƙewa Surayya ta yi ta fita, Sadiya ta miƙe zaune tare da kallon Saddiƙa. Anti, don Allah ki faɗa min ina ne nan? Na san dai gidanki ya fi wannan girma, bari na ce sabon gida kika koma. Sadiya, gidanki ne wannan. Gidana? Ta furta da mamaki tana ƙarewa ɗakin kallo. Eh, ki gode wa Allah Sadiya, Allah ya muku arziki kuma za ku fantama. Ko wannan motar da kika gani tashi ce. Ai ku kam noma ta muku rana. Wai har an sayar da attaruhun? Ai Sadiya, taruhu ya yi albarka. Kina asibiti ya kira ni ya faɗa min ya sayar da taruhunsa, ya saya muku gida. Ni da shi ne muka zo muka zuba furniture, muka kuma kwaso kayanki saboda ya ce daga asibiti so yake ya surprising ɗinki da gidan nan. Murmushi ta yi tare da faɗin, Allah sarki Yazid, Allah ya ƙara masa buɗi na alkhairi, amin Sadiya. Sai da yamma listan nan suka tafi, lokacin kuma Yazid ya ɗauko yaran daga wurin mami. Suna zaune da yaran a falo, an kunna musu cartoon, ita kuma tana kwance kan three-seater, sai gashi ya dawo gidan. A hannun kujerar da take kwance ya tsaya tare da faɗin, ya jikin naki? Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce da sauƙi. Sai kuma ta miƙe zaune, abban yara, wannan gida har haka? Na yi mamaki sosai. Ko dai bai maki ba? Ya yi min, amma yanzu har abin ya kai mu ga wannan gida? Sadiya, wannan ai ba wani babban gida ba ne. Rabin filoti ne. Sai dai tsarin ginin ne ya yi kyau. A gine na siya kuma Na sayi mota. Alhamdulillah, ta furta tana goge hawaye. To mene na kuka? Kin ga, ki kwantar da hankalinki, yanzu dai ki faɗa min me kike so a saya miki da dukiyar nan da muka samu. Abban yara kenan. Ai ni kam ba sai ka saya mini komai ba. Fata na kawai ka gina rayuwar mu, kuma Allah ya baka ikon amfani da dukiyar ta hanyar halak. Amin momin yara. Kuma ina mai ƙara miki godiya domin arzikin nan namu ne baki ɗaya. Kin taimaka da harshenki wajen ƙarfafa min gwiwa da kuma ƙarfinki wurin bayar da gudunmawa wanda zan iya cewa wannan noman kusan rabin kuɗinki ne aka yi amfani da su. Ka daina faɗar haka abban yara. Kuɗina ai naka ne. Haka ne, Allah maki albarka. Amin ya rabbi. Washe gari tare suka je suka kai Najma wata private school aka mata rajista. Sadiya mamaki kawai take ganin 100K ne school fees. Najma da take government school amma sai ga ta a private school mai kyau. A hanyar suna dawowa Sadiya ta kalle su ta ce, "Abban yara, amma kana ganin za ka iya affording school fees ɗin nan? Sai nake ganin kamar yayi yawa." Bai yi ba, zan iya insha Allahu. Kuma ai ba haka zan zauna ba. Zan fara kasuwanci ne. Baki san har na bayar a yi min cigiyar shago a Kwari ba? Ke kuma na kama miki shago a nan Zoo Road. Kwari da Zoo Road kuma? Ban gane ba. Na bayar da oda, zan fara sayar da shaddoji da yadika, huluna na maza da dai sauransu. Ke kuma shagon zan zuba miki shoes and bags. Ba dai ke zaki zauna ba, za mu samu wanda za su zauna, sai dai kuɗin asusunki zai riƙa zuwa domin ke za ki riƙa controlling komai. Ɗan zaro ido ta yi sannan ta ce, "Abban yara, ni kam gaskiya a'a, ban yarda da wannan ba. Ka dai riƙe shagon ka haɗa mana kuɗaɗe ka ƙara bunƙasa mu. Ni abu ɗaya nake buri a yanzu." Me kenan? Karatu nake so na koma. Karatu? Ya maimaita. Eh, dan Allah ka bar ni. Ta furta da shagwaɓa. To shikenan, zan yi tunani a kai. Ɗan turo baki tai. Ranan bai fita ko ina ba. Tun bayan fitar da suka yi ɗauko Najma da ya yi daga school, tun bayan nan bai ƙara fita ba. Don sallah ma a gida ya yi azahar da la'asar. Sai da magrib ya fito da shiri. Tana kicin tana kwashe tuwo da ta gama tuwon semovita miyar agushi. Ashe kina nan? Eh, kamar fita za ka yi ko? Eh, fita zan yi. Maybe sai bayan isha'i zan dawo. Abinci fa? Idan na dawo zan ci. Ki duba mirror drawer, na ajiye miki saƙo. To shikenan, a dawo lafiya. Allah ya sa. Amin ya rabbi. Sai da shirya kayan a dining area. Ta zuba wa yaran abinci sannan ta shiga ta yi wanka. Ta saka kayan bacci silk, riga da wando, ta fesa turare sannan ta janyo drawer. Tana ganin takardar gabanta ya faɗi. Jikinta a sanyaye ta ware. Sentence na farko da ta karanta ya ɗaga mata hankali. Tana shirin miƙewa ta zame ta faɗi. Sai ta ɗan saki ƙara sannan ta cije leɓɓanta. Ta sake kallon takardar da take kallonta a matsayin baƙar takarda. Sannan ta sake fara karanto rubutun da aka yi da manyan baƙi kamar haka. Ni Yazid Usman na saki matata Sadiya Bello saki ɗaya. Idan ta sami miji ta yi aure. Ji ta ko ina yana juya mata, sai kuma ta miƙe tsaye ta haɗe takardar. Saki, to laifin me na yi da na cancanci saki? Wani ƙarfi ta ji ya zo mata. Jama'a masu sauraro, saki fa. Yazid ya saki Sadiya, to a bisa wani dalili? Saboda ya yi arziki ko me? Ni fa da a tunanina ko me Sadiya za ta ma Yazid ba zai sake ta ba. Sai gashi ya sake ta, ba ma mu san meye dalilin sakin ba. Da sauri ta janyo akwatin da ta gani ajiye wanda Saddiƙa ta ce mata da shi suka kwaso kayanta. Kayan ta haɗa tare da Najma da Ihsan sannan ta fita falo. A lokacin Ihsan har ta yi bacci saboda 9 na dare ta wuce. Najma ce dai tana zaune tana kallo da yake har sola ya saka masu. Zani ta ɗauko, duk girman Ihsan shekaru 3 amma ka ta goye ta da zani ta ce Najma ta taso su tafi. Da ta rufe gidan kuwa key ɗin ta wulla ta saman gate don ta san yana da extra. Sannan ta wuce tana jan akwati, Najma na biye da ita har titi. Ba su daɗe a tsaye ba suka samu Napep. Kai tsaye ta ce a kai ta Sultan Road. Kwatance ta yi masa har ƙofar gidan Saddiƙa. Ba su yi ciniki ba shi yasa ya caje ta har 4,000. Haka ta ɗauka ta bashi sannan ta doshi gate ɗin gidan. Tana knocking mai gadi ya ce, "Waye?" "Sadiya ce," ta furta a taƙaice. Ya buɗe mata ƙaramar ƙofa tare da yi mata barka da zuwa. Shi ya karɓi trolley ɗin, ita kuma ta kama hannun Najma suka shiga cikin gidan. "Sadiya kuma?" Saddiƙa ta faɗa lokacin da mai gadi ya shigo da akwatin. Sai dai kafin ya bayar da amsa, kukan Sadiya ne ya mata sallama. Da sauri ta miƙe ta fita. A daidai lobby take zaune tana kuka. Ga kuma Ihsan ta farka. "Sadiya, lafiya?"
Bata bata amsa ba, sai kuka ta ci gaba da rerawa. Saddiƙa ta kunce goyon, sannan ta ɗauki Ihsan ta ja hannun Najma suka shiga ciki. Ta kwantar da Ihsan kan kujera, ta kuma da ta ja hannun Sadiya. Tsawon awa guda ta yi tana kuka da babu tsayawa, kafin daga bisani ta fara shashsheƙa. Sadiya, me yake faruwa? Miƙewa ta yi ta buɗe saman trolley, ta janyo takardar ta miƙa mata. Karɓa ta yi ta ware ta karanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta har sau uku, sannan ta dafe goshi. Ta daɗe bata sauke hannu ba, sai daga baya ta janye tare da kallon Sadiya, har lokacin takan goge hawaye. Sadiya, me yake faruwa har Yazid ya aikata ɗanyen aiki haka? Sani ba, lafiya lau muke da shi. Kuma yau babu inda ya fita sai Magrib da zai fita ya ce ya ajiye min saƙo. Ashe wannan baƙar takardar ce. Sai kuma ta sake fashewa da kuka. Da sauri Saddiƙa ta sauka tana share mata hawaye. Ki daina zubar da hawayenki. Bari na kira Yazid ɗin na ji. Da sauri ta ɗauki wayarta ta yi dialing number ɗinsa, sai dai cikin rashin sa'a a kashe ta same ta. Tabbas ya san za a kira shi, shi yasa ya kashe waya. Akan wannan case ɗin ne, daman umman shi ba ta ƙaunata. Kuma har 'yan uwansa sun ci alwashin raba mu. Na san shi ne dalili. Na san Yazid ya sake ni ne ba a son ransa ba. Sadiya, ni ban ɗauki wannan a matsayin hujja ba. Kin sadaukar da komai, ciki har da farin cikinki, don kawai ki daɗaɗa masa, amma shi ya kasa ɗauke damuwar 'yan uwan shi saboda ya faranta maki. Sai lokacin da wahalarunku suka yanke sannan zai ce ki tafi gida. Ke da shan wahala wata banza da morar daɗin. Gaskiya ni ma ban ga wata hujja na sakin Sadiya ba, tsakani fa da Allah. Hannu Sadiya ta sai ake goge hawaye. Ta ce, ni ma na yi wannan tunanin lokacin ina tahowa nan, amma a raina ina jin cewa ba laifinsa ba ne. Cikin ƙannensa da mahaifiyarsa dole a samu wanda ya raba auren. Gaskiya Sadiya fa tana da kyakkyawar zuciya, kuma tana son Yazid, tunda har take tunanin akwai dalili. Har ma akwai dalili, gaskiya Yazid ka ba mu mamaki, da ni da masu sauraro gaba ɗaya ka ba mu mamaki. Ƙannensa ɗin banza? Ki ma bar wannan maganar Sadiya, ki share hawayenki kawai, amma dole ne Yazid ya faɗa min dalilinsa na sakinki, kuma dole ya mayar da ke, dan ko mami ba za mu bari ta san kun rabu ba. Ko bai ɗaga waya ba zan bi shi gida ne, mu je mu kwantar da yaranki, ke ma ki je ki bacci. Ranar Sadiya da Saddiƙa duk babu wanda ya rantsa, dan dai ba ɗaki ɗaya suka kwana ba. Ita tana tare da mijinta kuma bata faɗa masa gaskiyar abin da yake faruwa ba. Kawai dai ta ce masa Yazid da Sadiya sun samu matsala, shine Sadiya ta taho gidanta, kuma ita ke son ta gyara komai, ba su so mami ta sani. Kin yi daidai, haka ake so babba ya kasance, amma me ya haɗa Yazid da Sadiya har haka? Gaskiya a bincika, dan na san Sadiya mace mai kawaici. Wallahi kuwa, kai da ka san halin naku na maza, duk amincin da mace za ta muku sai kun kai ta maƙura. Murmushi yayi tare da faɗin, kullum burinki shine ki ɓata mu. Gaskiya nake faɗa, saboda kai ma babu yadda ban yi mu je asibiti ba, amma ka ƙi. In je asibiti su yi min me? Saddiƙa, na sha faɗa miki kwantar da hankalinki. In dai haihuwa ce, akwai wanda suka fi mu daɗewa, kuma daga baya sun samu haihuwa. Mu ma mu haƙura mu gani. Auren mu fa ko shekara 10 bai yi ba. Amma a waɗanda suka fi mu daɗewa, ka samu labarin wanda suka zauna ba su nema ba, kawai suna jira? Allah ma fa cewa yayi tashi in taimake ka. To addu'a bata wadatar ba? Kin ga Saddiƙa, na kwaso gajiya, dan Allah kar ki ɓata min rai. Ni dai asibiti ba zan je ba, ai ta yi min wasu gwaje-gwaje marasa ma'ana. Ai shi kenan, ta faɗa tana saka hannu a haɓa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wanne zuwan ku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da likes da kuma comment, gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.